Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Aƙidar Masarauta, wanda marubuciya Momin Hanif ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Yarima yake cewa ina son ki, son da ban taɓa yi ma wata mace ba bayan mahaifiyata. Shiru tai bata ce masa komai ba, ita ma tana bala'in son shi da ƙaunarsa, amma ba za ta taɓa gwada mishi ba sai ta rama wulaƙancin da ya mata. Mutane suna gama shiga motoci suka tafi, Yarima sakarta ya yi don har yana so ya fara fita. Sai ta riƙo shi da ‘'yan riƙon da ya mata da wannan laushin jikinta da ƙamshin da take yi zai iya abin kunya a cikin motar. Haka dai suka isa masarauta, suna shiga fakin suka yi, mutane suka fara fitowa. Amare wani sashi na gidan aka kai su, wajen ya yi kyau sosai. Zama suka yi, nan da nan aka fara shigo musu da manya-manyan kuloli shaƙe da abinci. Abinci ne kala-kala aka kawo musu, ga farfesun kaji da gasasshen naman rago, sai ƙamshin girki kawai kake ji. Har saukowa suka yi suka fara ɗiban girki, amma ban da amarya. An yi an yi ta ci ta ƙi ci, su kuwa sai da suka cika cikinsu dam har da safaya a jaka. Ba a ɗau wani lokaci ba aka turo wa amarya da wasu tsadaddun kaya da alkyabba golden colour. Adda Halima ce ta ce ta tashi ta cire kayan jikinta ta shiga wanka. Ɗaga mata kai tai ta miƙe ta shiga toilet ɗin, ruwan wankan ma sai da aka saka turaruka masu ƙamshi ta yi wankan ta fito. Goge jikinta ta yi ta shafa mayuka masu ƙamshi ta ɗauki kayan ta saka. Adda Halima ce ta shigo ta ce ga mai kwalliya an kawo, sai ki hanzari. Ki taso ta miki kwalliyar. To Adda. Tana gama saka kayan mai kwalliya ta zo ta fara mata. Sai da ta cancara mata kwalliya mai mugun kyau. Ita kanta mai kwalliyar ta yaba da kyawun da Minal ta yi. Hoto ta mata a wayanta. Zo ku ga Yarima yadda ya yi wani masifaffen kyau kamar wani sarki. Ga fadawa da dogarawa a bayansa, tafiya yake cikin ƙasaita har ya isa wajen da aka tanadar musu shi da gimbiyar tasa. Wani kujera ce ta alfarma aka tanadar musu. Zama ya yi, abokansa suka zagaye shi, ga masu kiɗa da busa algaita da kakaki suna gefe. Ga mai masa kirari a gefe yana yi, ta can ɓangaren kuma manya-manyan sarakuna ne a gefe suna zaune. Nan dai aka tura jakadiya ta je ta fito da amarya da wasu kuyangu, nan dai ta tafi ta je sashin da aka kai amarya. Minal tana zuwa ta sanar da ‘'yan uwanta Yarima ya ce a fito da amarya. Kowa ya hallara, zuwanta ake jira. To Adda Halima ta ce, ta shiga ɗakin da ake yi wa Minal kwalliya. Ta samu sun gama. Hannunta ta riƙe ta rufe mata fuska da alkyabbar suka fito. Wasu bayin da aka bata ne suka take musu baya, sai kuma jakadiya. Suna isowa Yarima yake binta da kallo kamar wadda aka canza masa ita tsabar kyau da ta yi. Aka kai ta kusa da Yarima ta zauna, jikinsu ne ya haɗu da juna. Sai da suka ji wani irin shocking a jikinsu. Guri kowa ya samu ya zauna. ‘Yan uwan Mamma sun zo har da Didi da Yasmin sun zo. Nan dai aka fara gudanar da abubuwan da al'adunsu na Gwambawa. Suna kammalawa aka fara raba turamen wuta, zannuwa da jakunkuna har da turaruka masu daɗin ƙamshi. An yi delicious, an goge wuya, ango da amarya sun sha hotuna da bidiyo, aka gama taro kowa ya tafi gidansa. Amarya da Adda Halima da wasu bayi da kuyangu suka raka ta sashin da mai martaba ya saka aka gina musu. Wajen ya yi kyau sosai har an sake ƙara wasu abubuwan da yake takawa ya sanar da baban Minal kar su sha wahalar yi mata kaya, za su yi komai. Amma duk da haka sun mata kayan kicin. Wajen ya yi matuƙar kyau, an kashe kuɗi kam sosai. Suna isa sashi suka shiga, sai da suka ajiye ta jakadiya ta saka wani farin ƙyalle a kan gadon suka fito. Aka bar Minal ita kaɗai da wasu bayi guda biyu masu mata hidima. Ita abin ma mamaki yake bata, wai a ce ita ce ta yi aure a gidan sarauta kuma matar Yarima ɗan sarki. Ikon Allah. Allah na gode maka. Wata baiwa ce ta katse mata tunaninta da take yi tare da cewa ranki ya daɗe, za ki yi wanka don Yarima ya kusan shigowa. Sakin baki Minal ta ce duk wankan da na yi bai isa ba? Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, aƙidarsu ce hakan. Idan ba ki yi ba zai zamo abin magana ne, ki yi haƙuri uwar ɗakina. To shi kenan, je ki haɗa ruwan.
Tashi baiwar ta tafi ta haɗa ma Minal ruwan wanka mai haɗe da turarurruka masu daɗi. Tana kammalawa ta fito ta sanar ma Gimbiya Minal ta gama. Ajiye mata kayan da za ta sa in ta fito suka yi, tashi suka yi suka fita domin su bar ta ta sake. Toilet ta shiga ta yi wankan ta fito, sai wani ƙamshi take yi. Nan ma dai ta kammala, ta yi kyau cikin kayan bacci ne mai kyau amma yana da farmaran, shi ma ta ɗauko ta saka. Ta gyara gashinta ta taje ta saka masa ribon ta faka shi. Dan ba ta yin salon ta yi sallarta ta magariba. Yarima kam suna gama taron su sashinsa ya wuce ya je ya cire kayan jikinsa don ya masa nauyi. Wasu ya saka a jikinsa kafin ya ji daɗi, zama ya su Matuba sai tsiya yake. Sai tsiya yake masa wai dan yanzu da yanzun mata biyu aka ɗaura masa. Ya faɗa yana mishi dariya. Harara Yarima ya masa ya ce, yauwa abokina, ni ma fa na kusa yin auren nan, da ya fi kam mu ma za mu samu mu huta. Ni dai damuwata kaɗai ka taimaka ka lallaɓa min matarka domin ƙanwarta nake so, tun da muka je da kai na ji yarinyar ta matuƙar burge ni sosai. Yarima ne ya ce, to kullum ka dinga zuwa kana gaishe ni sau 5 a rana tukun, idan na ga kana ƙoƙari sai na baka ita. Abokanan nasu ne suka sa dariya, suna cikin haka aka kira sallar magariba. Alwala suka yi suka tafi masallaci, ba su suka dawo ba sai da aka kira isha'i suka yi kafin suka dawo. Yarima wanka ya fito cikin shirinsa mai kyau, sai zuba ƙamshi yake yi. Daman sun riga da sun sayi kajin amarya da ango suka tafi za su raka shi. Suna zuwa bakin ƙofa ya karɓi ledar kajin ya musu sai da safe. Wai ba za su gane mishi mata ba. Rowa ake mana, to shi kenan. Ba damuwa, mun gode. Nan dai suka mishi sallama suka tafi. Shiga ɗakin ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Bayi ne suka amsa, ya shiga suka masa barka da shigowa. Suka bar ɗakin. Ciki Yarima ya shiga ya same ta tana ninke sallaya, da alama sallah ta yi. Zama ya yi a bakin gadon yana bin ta da kallo. Zama ta zo ta yi nesa da shi ta gaida shi ya amsa. Ya matsa inda take ya ɗaga hannunsa ya saka a kafaɗarta ya ce, amarya, amaryata, yau Allah ya yi kin zama mallakina. Fuskarta a sunkuye bata ce masa komai ba. Ya riƙo hannunta suka zauna a ƙasa ya buɗe musu ledar kajin ya ce, bismillah gimbiyata. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta ci kaɗan ta sha lemon ta koma ta zauna. Shi kuwa ci gaba da cin kazarsa ya yi sai da ya ƙoshi tukun ya ajiye ya shiga toilet. Ya yi brush. Ya riga da ya yi wankansa, alwala ya fito ita ma ya ce ta je ta yi. Ta shiga toilet ɗin a tsorace, wani ƙamshi mai daɗi ne ya ziyarci hancinta, rarraba idanu take ko za ta ga buta amma ba ta gani ba. Wani abu ta gani kamar famfo ta je ta kunna shi, ai kuwa sai ga ruwa ya fito. Nan ta yi alwala ta fito. Yana zaune yana jiran ta, ganin ta fito ne ya miƙe ya ce ta zo su yi sallah. Ba musu ta zo, dama da himar a kanta, suka yi sallah raka'a biyu suka yi addu'o'i. Ya kama goshinta ya musu addu'ar tsari da shaiɗan. Addu'ar tsari da shaiɗan ya mata. Sai ya mata ‘yan tambayoyi ta dinga ba shi amsa. Ganin ta san komai ne ya sa shi yin hamdala yana godiya wa Allah da ya ba shi mata mai hankali da ilimi. Nan dai ya yi shirin kwanciya, dama bai saka kaya mai nauyi ba gudun kar ya zo cire kaya a gabanta. Juyawa Yarima ya yi ya ga ko motsawa a inda take zaune ba ta yi ba, ya ce, taso ki zo mu kwanta. Miƙewa ta yi da himar a kanta. Ta zauna a bakin gadon kamar wadda take jiran a ce ars ta kwasa a guje. Yarima tashi ya zo kusa da ita ya zauna. Haba gimbiyata, me yasa haka? Ko kuma tsoro na kike ji? A'a. Ta girgiza mishi kai. To me ke damun ki haka? Taso ki zo mu kwanta, kin san yau ranar farin ciki ce. Murmushi ta masa, shi kuma ya jawo ta. Gimbiya Zulfa ta ajiye makaman yaƙinta a kan Yarima saboda ta lura duk yanda aka je ba a samun nasara. Ta rasa wane irin baƙin taurin kai yake da shi. Waziri ma ya dage a kan sai ya ga bayan mai martaba don yanzu ne ma yake jin zai mulki masarautar Gombe. To ta yaya? Yana tambayan zuciyarsa. Ga shi abokan da suka je wajensa ya shaida masa ba zai hau wannan kujerar ba. Amma tsabar taurin kai irin na Waziri sai ya gwada irin nashi dabarar ya gani. Umma ta yi kukan rabuwa da ‘yarta.
Domin sun saba da junansu, tunda ta haife ta ba su taɓa zuwa wani guri suka kwana ba, sai ta dalilin aure. Da wannan tunanin har barci ya ɗauke ta. A ɓangaren Uwale da Jummala sun shiga tashin hankalin da aka ce Minal Yarima Fu'ad ɗan sarkin Gombe ta aura. Baƙin ciki da takaici ya kama su, gashi yanzu malam ya fita sha'aninsu, ko ta kansu baya yi. Inna ma yanzu ta gane ba daidai take yi ma Nuratu ba, nan dai duk abin da take musu yanzu ta daina. Amira ma janta take yi a jiki, su kansu yanzu abin yana matuƙar ba su mamaki. Washegari na koma masarauta, sashen amare na shiga. Yarima na gani yana ta aikin lallashin Minal, amma ina, ba ta ko sauraron shi. Ta ce, ka rabu da ni, dama ba so na kake yi ba. Ka aure ni ne don ka cutar da ni, ka azabtar da ni akan wani ƙudurinka da kai ne silar faruwar shi tsakanina da kai. Ai bai bari ta ƙarasa ba ya rufe mata baki da hannunsa ya ce, Minal, ki saurare ni, wallahi ba haka ba ne abin da kike tunani. Ba na aure ki ba ne don na cutar da ke, na aure ki ne saboda ina matuƙar ƙaunar ki da son kasancewa da ke. Don Allah ki yi haƙuri. Ina son ki matata, I love you so much my Minal. Tun lokacin da na ɗaura idona a kanki, muryarki da na ji kawai a lokacin, sai da na ɗago fuskata na kalle ki, sai na ji wani abu ya soke ni a zuciyata. Tun daga lokacin na rasa yanda zan yi na miki magana ne, shi ya sa na fito na shiga cikin maganar ku. Tun wannan abin da ya faru, duk randa na kwanta barci sai na yi mafarkin mun yi aure cikin soyayyar juna. Mu kwana tare mu tashi tare, ta ya kike ganin zan cutar da ke? Abin da kawai ban kyauta miki ba shi ne marin ki da na yi. Shi ma kin ce za ki rama, to ki rama ko zai sa ki huce. Ya miƙo mata fuskar shi ta mare shi. Jikinta ne ya yi sanyi da kalamansa. Nan take ta yi nadamar abin da ta faɗa masa, don ita wannan azabar da ta sha tana ganin tsabar ƙiyayya ne ya sa ya mata wannan muguntar. Buɗar bakinta ta yi ta ce, ka yi haƙuri ka ji. Ɗago idonsa ya yi yana kallon ta ya ce, taso mu je na haɗa miki ruwan wanka. Ki samu ki yi, lokaci ya ƙure. Ɗaga ta ya yi ya shiga da ita toilet ya tsumbula ta a cikin ruwan zafi. Sallah ta yi, tana idarwa kan gado ta koma saboda Yarima ba ƙaramin jigata ta yi ba. Shi kansa ya san bai mata wasa ba. Wani murmushi ya yi ya kalle ta tana bacci, ya shafa fuskarta ya ce, gimbiyata, haƙiƙa kin bani farin cikin da na jima yana damuna, amma sai dai na yi ta azumi da shan lemon tsami a cikin kofi. To yau kam dai wasai nake ji na. Tashi ya yi ya shiga toilet, wanka ya fito ya goge jikinsa da towel, mayukansa ya shiga shafawa. Sai da ya mulke jikinsa tukun ya ɗauki kayansa ya sa ya feshe shi da turare. Ƙamshin turaren shi ne ya tashi Minal a bacci, idonta ta buɗe, ai caraf suka haɗa ido da shi. Sunkuyar da idonta ta yi saboda wani irin kunyarsa da take ji. Rufe fuskarta ta yi da bargo, shi kuwa Yarima ya gane kunyarsa ta ji. Sai ya kau da kansa ya share ta, don yana yin magana ba za ta kula shi ba. Yana gamawa ya zo kusa da ita ya zauna, ya jawo ta jikinsa ya ce, giwana, tashi mana, kin fiye ragwanta. Shure-shure ta fara masa alamun shagwaɓa, shi dai yana son shagwaɓar nan da take masa. Lallashi ya fara yi ya ce, to gimbiyata, yi haƙuri. Ya kai ma goshinta sumba ya ce, ina ne yake miki ciwo?
Kwanciya ta yi ta yi bacci bayan ya gama duba ta. Ya sa kai ya fita abinsa, wajen Modibbo ya je ya shiga ɗakin da sallama a bakinsa. Modibbo ya amsa ya ce, ango, ka sha ƙamshi. Murmushi Yarima ya yi ya ce, tuzuru ka sha wari. Ai abin haka ne? To ni ma dai na kusa, nan ba da jimawa ba. Za ka ga tawa ta fi taka. Ta ina ta fi naka? Ai kai ma ka san zance ne wannan. Minal tana tashi baiwa ta je ta sami Yarima ta sanar masa. Ba shiri ya miƙe ya tafi, yana zuwa ya same ta idonta biyu. Zama ya kusa da ita ya ɗaga ta ta zauna ya ce, mu je ki wanka. Ya sake gasa mata jikinta da ruwan zafi, da kanshi ya mata wanka suka fito. Ya goge mata jikinta ya shafa mata mai, har da kaya shi ya saka mata. Suka fito falo ya ɗaga waya ya ce a turo masa jakadiya. Ba a wani ɗauki lokaci ba ta zo ta ce, ranka ya daɗe, ga ni. Ya ce, je ki gyara mana ɗakin nan. Tana zuwa ta hangi farin ƙyalle da ta saka musu, da alamun ba su lura da shi ba.
Canza zanin gadon ta yi, ta gyara musu ko'ina, ta yi mopping, ta fita da wancan a hannunta da ƙyallen. Nan dai jakadiya ta sanar da cewa matan Yarima Gimbiya Aminatu ta kawo wa Yarima budurcinta. Haba, nan dai masarauta ya ɗauka da busa da kakaki da algaita ana guɗa. Su ma dangin amarya sun ji komai, masu mamaki suna yi. To dama ba karuwanci take yi ba, amma in kuwa haka ne su Uwale sun ci musu zarafi. Nan dai suka shirya aka kai su ɓangaren Gimbiya Minal, suka mata sallama suka tafi. Suna yaba kyau da tsarin sashin da ɗakunan. Gaskiya an zuba kaya ba na wasa ba. Masu taya ta murna suna yi, masu mata hassada suna yi. Nan dai har da Halima ta sake mata nasiha akan zaman aure da haƙuri da biyayya wa miji. Suka tafi, da ƙyar ta bar su, tana ganin ita kaɗai za a bari. Haka tana ji tana gani suka tafi. Suka bar ta ita kaɗai. Yarima suna tafiya ya shigo wajen amaryarsa don baya son nisa da ita. Zama ya yi kusa da ita, ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta a jikinsa. Yana rarrashin ta ya ce, ba ki son zama da ni ne ba kya son zama da ni ne kike kukan tafiyar su? Girgiza kai ta yi, ya ce, to ki yi shiru. Daɗa kwanciya ta yi a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Yarima ya ɗaga wayar da yake cikin ɗakin ya kira ɓangaren bayi, ya tambaye su jakadiya. Ba ta nan, tana wajen Gimbiya Zulfa. To a je a kira min ita yanzu. To ranka ya daɗe. Ba a jima ba sai ga jakadiya ta shigo da sallama. Ta duka ta ce, ranka ya daɗe, an ce kana nema na. I, ke daga na ce ki gyara min ɗaki sai ki je ki baza mu a gari kowa ya san sirrinka. Afuwa ranka ya daɗe. Gimbiya Zulfa ce ta sa ni ka min afuwa. Kuma ma ta ce za ta zo ta duba ta yanzu. Yarima ya ce, kai, ni wannan aƙida nasu ya dame ni. A ce wai komai sai an saka maka ido, kai ba za ka yi abu kanka tsaye ba. Ya dubi jakadiya ya ce, tashi ki tafi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.